Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel namu na Arewa Teach mai albarka. A yau insha Allahu za mu yi bayani ko za mu yi bidiyo kan yadda ake haɗa poster kamar yadda muka nuna a farkon bidiyo ta hanyar amfani da Pixel Lab, wanda dukkan wanda yake tare da mu mun yi bayani ko kuma muna gabatar da tutorial kan yadda ake aiki da Pixel Lab a wayar Android. So da farko, ga wanda ya kasance in ba su da shi, za su je Play Store na wayansu, za su yi searching Pixel Lab, za su gan shi kamar yadda yake a nan wajen, siffarsa da kamanninsa duk irin wannan ne. So bayan mun ɗauko shi, za mu buɗe cikin shi kamar yadda yake a nan wajen. So bayan mun buɗe cikin shi, za mu zo za mu taɓa wannan alama na A daga ƙasan nan, wanda shine zai kawo mu nan waje. Daga nan akwai delete, za mu taɓa delete domin mu goge wannan rubutun. So mun goge shi. So da farko za mu fara exporting na hoto wanda za mu sa. Ko da yake kafin mu je ga exporting na hoto, za mu canza size na project ɗin da muke so mu yi, wato za mu rage faɗi ko kuma tsayin banner da za mu yi aiki da ita. So za mu taɓa wannan alama na sama wanda yake dashi dashi guda uku kamar yadda na taɓa a nan wajen. So daga nan akwai image size, za mu taɓa image size kamar yadda yake a nan wajen. So bayan mun taɓa image size, daga nan za mu zo akwai height, za mu taɓa height, za mu rage size ɗin shi. Za mu iya goge wannan, za mu sa 980, wanda za mu ga girman ya ragu. So bayan mun rage girman size na banner da za mu yi, so daga nan za mu taɓa wannan abun domin mu samu damar da za mu yi exporting na hoto. Bayan mun taɓa shi, akwai tsarika ko kuma zaɓuɓɓuka: sticker, import, draw, shape, da bezier arrow. To za mu taɓa import. Wanda mun taɓa import shine zai ba mu damar da za mu yi selecting na hoton da za mu yi project a kansa. So za mu yi selecting na wannan hoto kamar yadda muka fi da samfuri. Bayan mun yi selecting nashi, za mu taɓa wannan alama na good wanda zai ba mu damar da hoton zai hau wannan wajen. So bayan mun yi selecting na hoton, za mu zo daga nan za mu duba akwai erase color kamar yadda yake a nan wajen. Za mu taɓa erase color, za mu yi enable ɗin shi. Bayan mun yi enable ɗin shi, za mu taɓa wannan ɗan alama kamar yadda yake a nan wajen. In mun taɓa, za mu yi amfani da ɗan yatsan mu domin mu cire background na shi wannan hoton kamar yadda yake a nan wajen. So yanzu mun riga da mun cire wannan background na hoton kamar yadda muke gani. So bari mu taɓa shi mu gani. Ok. So akwai sauran abun da ba mu cire ba a nan wajen a samansa. Za mu zo mu daga nan za mu taɓa crop kamar yadda yake a nan wajen. Za mu ɗan sauko da abun ƙasa kaɗan kamar yadda yake. Za mu matso da wannan ma haka, za mu matsar da nan sannan nan. So za mu taɓa OK. Bayan mun taɓa OK, so daga nan za mu zo ƙasan nan, za mu taɓa wannan abun nan domin mu canza colour na abun. So za mu taɓa colour. Bayan mun taɓa colour, za mu taɓa colour kuma duk a nan. Daga nan za mu yi selecting na wannan plus ɗin wanda mun taɓa plus zai kawo mu nan wajen. Daga nan za mu yi selecting na wannan abun, sai mu taɓa shi, sai mu selecting na hoton. Za mu taɓa nan wajen domin mu sa a kalan background kamar yadda muke gani. So bayan mun sa background na hoto kamar yadda muka sa haka. So yanzu za mu je ga yin rubutu kamar yadda muke gani. Za mu taɓa A kamar gata nan. Bayan mun taɓa A, za mu taɓa text, za mu taɓa edit, za mu taɓa nan domin mu goge rubutun. Za mu taɓa, za mu yi rubuta abin da muke so. Bayan mun gama rubutawa, za mu zo daga nan za mu taɓa size, za mu kai shi zuwa 100 kamar yadda na kai shi haka. So bayan mun za mu zo za mu taɓa good, za mu zo daga nan za mu yi selecting na AB, wato font kamar yadda yake a nan wajen. Za mu yi selecting na font ɗin da muke so mu yi aiki da shi. Akwai Meme font, kusan majority shine abin da muka fi aiki da shi. Bayan mun yi selecting Meme font, za mu taɓa OK. Za mu ɗan ƙara exporting na rubutun. Ok, za mu ƙara size ɗin shi kamar yadda muke gani a nan wajen. So za mu zo mu yi selecting na color da za mu sa a cikin wannan rubutun kamar haka. Ya danganta da abin da muka ga za mu sa. Za mu iya sa wannan kalan, sannan za mu iya caccanza tsarika ko kuma Kalan rubutun zuwa yadda muke so. So ya danganta da duk kalan da muka ga dama za mu iya canza rubutun kamar yadda muke gani. So ok, akwai I da ba mu canza ba. Ko da yake, sorry, bari mu sa wani kala yawa. So bayan mun kammala canza side na rubutun kamar yadda yake a nan wajen, so za mu zo daga nan za mu taɓa wannan abun, za mu taɓa ɗan key ɗin nan. Bayan mun taɓa ɗan key, za mu iya ƙara size na rubutun kamar yadda yake haka. Za mu sa mushi akwai stroke za mu sa domin rubutun ya fi fita kamar yadda muke gani. So stroke ɗin za mu sa kalan da rubutun zai fi fita kamar yadda muka sa wannan. Za mu ɗan rage shi zuwa 3 domin ya. So bayan mun kammala, za mu zo daga ƙasan nan, za mu rubuta Serif kamar yadda yake. So bayan mun gama za mu taɓa OK. So za mu yi selecting na AB, wato font a nan wajen. Za mu yi selecting na kalar rubutun da za mu sa kamar yadda muke gani a nan. Za mu iya wato sa spacing kamar yadda yake gashi a nan. Sorry, ga spacing a nan, za mu taɓa spacing. Za mu sa duk yanayin size ɗin da muke so, za mu bar shi zuwa 40 kamar yadda yake a nan wajen. So za mu iya canza tsari ko kuma za mu iya daɗa wasu abubuwa in mun ga dama. So amma kamar yadda yake, tunda mun ba da samfurin abun iya haka, to za mu bar shi a iya haka. Kuma a nan ne za mu dakata. Idan akwai abin da ba fahimta ba, za a iya mana tambaya a comment box. Sannan in akwai ƙarin bayani ma za a iya yi mana wanda insha Allahu mu kuma za mu amsa. So a nan za mu dakata. Kada a manta a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci, kuma taɓa alamar subscribing da kuma taɓa ƙararrawa domin samun ire-iren wannan bidiyo masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa. Sai mu haɗu a wani tutorial insha Allahu. Mu kasance da Arewa Teach a kowane lokaci.